Sheikh Ahmed Gumi ya yi bayani akan maganan tsaro, wanda ba zan iya zama ban ce wani abu akan maganan tsaro ba, domin wani abu ne wanda ke addaban al'umma, kuma na faɗi, zan ƙara faɗi a yau. Kamar yadda shi Sheikh ya magana a yadda muka ɗauko abin nan a jihar Kaduna, ina so in tabbatar muku cewa yau shi Sanata Yari yana Senate, duk da cewa da ya yi majalisa ya koma ya dawo. Amma mu da muka majalisa bayan ya tafi, zan iya tabbatar muku a lokacinmu ne muna zaune a wurin nan muka ga yadda yanayin tsaro ya taɓarɓare a Najeriya. Lokacin da ya majalisa ya tafi, ba maganar tsaro ma a Najeriya kwata-kwata, ko Zamfara ma ban tsammani akwai bandit ko ɗaya ba. Sanata, ko akwai shi ne lokacin? Babu. To yanzu lokaci ya canza. Ba yadda za a yi wani ya ce wai za a iya maganin harkan ta'addancin nan da bindiga kaɗai. Duk wanda ya wannan magana, magana ne na siyasa. Mu ji tsoron Allah. Ba zai yiwu ba. Dole kamar yadda Sheikh shi kan shi Ahmed Gumi ya magana, kuma Sheikh Bala Lau ya ƙara tabbatar mana cewa akwai kwamiti na malamai da yanzu haka suna shiga suna wa'azi. Wajibi ne, domin ina son tabbatar muku a Najeriya yau al'ummar Najeriya sun kai miliyan 230. Jami'an tsaron 'yan sanda gaba ɗaya a Najeriya in ka haɗa su ba su kai 400,000 ba har yau. Jami'an sojoji gaba ɗaya na Najeriya in ka haɗa su har yau har gobe, ina tabbatar muku ba su kai 300,000 ba dukansu, da sojan sama da sojan ƙasa da sojan ruwa. To kaga ba su kai 700,000 ba dukansu. Kuma ka tashi daga nan za ka je Zamfara ko Birnin Gwari, dajin Birnin Gwari, ko shiga dajin Katsina, sai ka yi wani lokaci ka tafiyan kilomita 50 ba ga ɗan sanda ko ɗaya bakin hanya ba, balle ka ga soja. Saboda haka muna da wurare da dama a ƙasar nan inda ba za ka ga ɗan sanda ba, domin 'yan sandan gaba ɗayansu ba su kai 400,000 ba. A lissafin da muka yi kwanakin baya suna 375,000 ne. Sojoji kuma lissafin da muka yi kwanakin baya suna 250,000 ne. Kowa za ka kira ka tambaye shi zai gaya maka haka. In ko kuma ka duba baya a 1170, bayan an gama yaƙi, sojojin Najeriya a lokacin nan adadinsu ya kai 300,000 da wani abu. Yau suna 250,000 ne, sun ma yi ƙasa. Kuma a lokacin nan population ya ƙaru da sama da miliyan 100. Ta ya wani zai ce za a ɗauki bindiga kawai a je a yi maganin wani abu? Ba zai yiwu ba. Mu tambayi kanmu, mu ji tsoron Allah. Me ya kawo wannan matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya nan? Mu bar siyasa. In muka yi siyasa, ran gobe kiyama Allah zai tambaye mu. Mu ji tsoron Allah. Duk cikanmu da muke wani wuri, idan kai gwamna ne, idan kai deputy governor ne, idan kai minista ne, da mun fita nan wurin muna da 'yan sanda da sojoji suna kare mu. Ina talakan da ke ƙauyen Birnin Gwari? Ina talakan da ke Ɗan Sadau? Ina talakan da ke cikin Giwa? Shi wa ya kare shi? Sai dai Allah. Saboda haka mu bar siyasa, mu bar zuwa muna yaudaran talakawa. Kuma masu maganan cewa wai za a zo a bombing duka 'yan ta'adda, ƙarya suke muku, ƙarya suke muku. Ba zai yiwu ba, domin sojojin nawa ne? Ba su kai 300 ba, 300,000 ba. Su ne a Niger Delta, su ne a Lagos, su ne a Delta, su suke kare wannan abun mai ɗin nan da ke kawo kuɗin ƙasan gaba ɗaya. Ina suke? Saboda haka sai mu tambayi kan me ya kawo rashin tsaro a arewacin Najeriya tsakani da Allah, har da rashin kula da al'umma ta harkan taimaka musu da abin da ya shafi rayuwarsu gaba ɗaya. Ai harkar rashin tsaro na North West ɗinmu ba irin na Borno ba ne ko na Yobe. Wannan sun ce su ne Boko Haram. Namu 'yan ta'addan nan harka ne na economy, talauci shine asalin wani abu. Kuma gwamnati, mu ji tsoron Allah. Ai Birnin Gwari da ake maganar shi an samu tsaro, ba ni ne gwamna ba kawai na tashi na je Birnin Gwari ce a samu tsaro. Sai da na zauna da shugabannin addini, na zauna da sarkin Birnin Gwari, ya tabbatar mun cewa duka 'yan ta'addan Birnin Gwarin nan Kashi 90 cikin 100 a nan aka haife su, a gaban shi aka haife su. Na ce mishi, me ya faru? An haife su a gabanka, sun tashi a gabanka, sun zama 'yan ta'adda a gabanka. Na ce to akwai dalili. Sannan muka samu sama da wata 6 muna faɗin menene ya kawo wannan rashin tsaron. Sannan muka gane. Daga baya na gane cewa harkan tattalin arzikin al'ummanmu ya taɓarɓare.